Ka taɓa ji an kira sarkin da ya kasa sarkin Kano ma ya zo gun 'yan sanda, kuma ba za a kira shi da sarautarsa ba? Wannan ba reni ba ne? Shi wanda ya yi rubuta wannan takardar ya isa ya kira sarkin garinsu, ko sarkin garinsu ya kai sarkin Kano ne? Ko rena mutanen Kanan aka yi? To da sun kira sarkin Kano a niyyarsu, in suka walakanta shi a Abuja, al'umman Kano suka tada ƙayar baya, me zai haifar? Gwamnatin tarayya za ta naɗo sarki ne daga Abuja ta kai Kano? Sau miliyan aka cire shi, sau miliyan za mu sake naɗa shi. Kawai su sani kar ma su ɓata lokacinsu, tunda hurumin namu ne ba nasu ba ne.
Kamar kun hango cewa kenan kamar hujjojin da ke gaban kotu, babban kotun Najeriya, kamar ba za ku iya samun nasara ba ne ba ko menene?
Ba wani hujja ko ɗaya. Waye yake da hurumin naɗa sarki?
To amma injiniya, wasu za su ce maganar nan tana kotu, me zai hana ku jira kotu ku ga irin adalcin da za ta yi, tunda ita kotun koli ita ce take raba gadama kamar yadda ta raba maganar Gawuna da Abba.
A'a, ai su za ka gaya wannan magana. Su me yasa ba za su jira kotu ba? Tsaya, tsaya, tunda magana tana kotu su yi haƙuri mana su jira su ji abin da kotun ta ce. Me yasa kullum za su kawo husumiya a Kano don mutane su rasa rayukansu don sun rena mu? Ko maulidi za mu yi sai a ce an hana, 'yan sanda sun hana. Su suwaye 'yan sandan? Wa suke wa aiki?
Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, muna tare da injiniya Buba Galadima, jigo a jam'iyyar NNPP da ke mulkin jihar Kano. Injiniya, barka da wannan lokaci.
To Malam Zaharaddin, ina gaisuwa.
To a baya-bayan nan rahotanni suna nuna kayi wasu kalamai da suke nuna kana zargin gwamnatin tarayyar Najeriya tana yunkurin tada husuma a Kano. Kamar me kake nufi da waɗannan kalamai?
A'a, ina zargin waɗansu 'yan barandan gwamnatin tarayya da ma'aikatanta da ingiza ta da husumiya a Kano domin kawo dokar ta ɓaci a Kano. Domin tsokana an yi shi bila adadin domin a hana gwamnatin zaman lafiya. Kuma wannan mutane ne waɗansunsu daga Kano, waɗansunsu daga waɗansu jihohi, amma suna nan a cikin gwamnatin tarayya. Wata rama ana abubuwan nan kila shi shugaban ƙasan ma bai sani ba. Domin abin da ya auku na kwanan nan ya nuna cewa bai sani ba, tun da sun so su walakanta sarkin Kano, kuma walakanta sarkin Kano, idan mutane za su iya ganewa, wato walakanta dukkan masarautun gargajiya ne na Najeriya. Domin in aka yi wa sarkin Kano aka tsaga aka ga jini, to fa babu sarkin da yake da martaba. Nan gaba ƙofar ma sai ya zauna a caji ofis ya ce sarkin garin ya zo.
Suwa kenan kake zargi? Na ji kana suna.
Wayanda suka assasa kiran sarkin Kano cewa ya zo, ka taba ji an kira sarkin da ya kasa sarkin Kano ma ya zo gun 'yan sanda, kuma ba za a kira shi da sarautarsa ba? Wannan ba reni ba ne? Shi wanda ya yi rubuta wannan takardar ya isa ya kira sarkin garinsu, ko sarkin garinsu ya kai sarkin Kano ne? Ko rena mutanen Kanan aka yi?
Amma kuma ai daga baya ita rundunar 'yan sanda ta janye wannan gayyata, ta ce yanzu za a tura da wani ma ya je samu waɗannan bayanan a wurin shi Sarki Sanusi.
To janyewa ya nuna ya hana nuna cewa ba a yi ba ne? Ai sai da suka ga abin ba zai haifi ɗa mai ido ba, shi yasa suka yi. To da sun kira sarkin Kano a niyyarsu, in suka walakanta shi a Abuja, al'umman Kano suka tada ƙayar baya, me zai haifar?
Su abin da suka ya saba wa doka ne, tunda su 'yan sandan Najeriya kamar suna magana cewa duk abubuwan da suke doka suke tsarewa kuma suke mutuntawa.
Wai tsaya mana, shi sarkin Kano me yayi? Suna da shaidar sarkin Kano ya ce wa wani ya kashe wani, ko suna da shaidar sarkin Kano da saninsa aka yi abin da aka yi? Sarkin Kano fa yana can akan doki yana hawa, wannan abu ya auku wajen kilomita 1 a bayansa, bai ma san an yi ba. Shi kenan dan dai an rena masarautunmu, an rena sarakuna iyayenmu.
Ta da husuma da kuke fargabar za a yi a Kano, yanzu me kuke son ku ga an yi kenan, tunda dai 'yan sanda sun
Wai kai, yanzu banda kiyayya da son tozarta al'ummar Kano, yanzu a kafa musu sarki biyu. To bari ma in gaya bari mu yi taɓalo mata kare. Yanzu in abin da suke takama, in kotun koli ta ce ma yadda aka naɗa mai martaba Sarki Sunusi ba daidai ba ne, a je a sake a komai, ita gwamnatin tarayya za ta naɗo sarki ne daga Abuja ta kai Kano? Sau miliyan aka cire shi, sau miliyan za mu sake naɗa shi. Kawai su sani kar ma su ɓata lokacinsu, tunda hurumin namu ne ba nasu ba ne.
Kamar kun hango cewa kenan kamar hujjojin da ke gaban kotu, babban kotun Najeriya, kamar ba za ku iya samun nasara ba ne ba ko ku menene?
Ba wani hujja ko ɗaya. Waye yake da hurumin naɗa sarki?
To amma injiniya, wasu za su ce maganar nan tana kotu, me zai hana ku jira kotu ku ga irin adalcin da za ta yi, tunda ita kotun koli ita ce take raba gadama kamar yadda ta raba maganar Gawuna da Abba.
A'a, ai su za ka gaya wannan magana, su me yasa ba za su jira kotu Tsaya, tsaya, tun da magana tana kotu su yi haƙuri mana su jira su ji abin da kotun ta ce. Me yasa kullum za su kawo husumiya a Kano don mutane su rasa rayukansu don sun rena mu?
To wannan kenan injiniya Buba Galadima. Duk dai a batun Kano ɗin, kamar kuna zargin cewa wasu an saye su da kuɗi, har ma kai magana cewa akwai wani sanata da aka kake zargin an saye shi da aiki na naira biliyan.
Kai baka gani ba ne a social? Ai ba ne na faɗa ba, shi ya faɗa da bakinsa.
Wane ne ne?
Ai ba ni na faɗa ba. A social media kai baka gani ba?
A ba mu kai ga samun wannan labari ba, wane ne?
A to ka bincika, ka shiga YouTube. Ai ba ni na faɗa ba.
To
Wannan mutumin da bakinsa ya faɗa, ba ni na faɗa ba, ba zargi ba ne kuma.
ya ce an ba shi kamar aikin naira biliyan 90 domin ya
Aikin biliyan 90 ya je gun Tinubu ya karɓa, kuma baya ma cikin budget, ya riƙe budget din ya nuna ga takardar budget din babu ma, dan ya isa ne dai yayi wani aiki na musamman.
Wane irin aiki ne kenan?
Za a saba doka ne haka kawai don ba wata buƙata? Don me ni ba kai, don me ba a baka ba?
A watakila saboda ni ba sanatan Najeriya ba ne.
Ah, to sanatan Najeriya mutum ɗaya ne?
To ai kamar
Su 109 ne.
kai a misali a bayanin ma da kai, ai ka ce kamar ba kuɗin aka bashi ba, an bashi aiki ne ya kai wa mutanensa. To kuma sanatoci dama bisa al'ada a Najeriya suna irin wannan, menene laifin shi wannan sanata?
Wai a Najeriya wanne sanata ne aka bashi aiki na ya ba da kwangila ya ba wani mutum ba shi yake da kansa ba?
Injiniya, shi wannan sanata da ka ce kaga bidiyonsa an bashi aiki na naira biliyan 90 a matsayin kamar wacin hanci don ya tada ya kawo rudani a siyasar jihar Kano. Me yasa ba za ku kai shi ga jami'an tsaro ba domin dai a samu, tunda kowa dai yana bin doka ne dai, misali doka za ta iya aiki kan kowa?
Kai Zahar, wai kai me kake ci na baka na zuba ne ne? Mu mutanen NNPP da gwamnatin Kano, ga barawo yana sa dala ma aljihu, kowa yana gani a duniya balo-balo, an kai shi kotu, 'yan sanda suka hana a hukunta shi, balle wani wanda aka bashi aiki don ya ruguza gwamnati.
Abin da mutane wasu za su ce shine gwamnatin Kano da a yanzu kuke riƙe da ita a NNPP, ai da wata kotu ta soke zaɓen kuma wata kotu kuma ta zo ta tabbatar. Wannan bai nuna cewa dokokin Najeriya suna aiki ba? Me zai hana ku ci gaba da ba da ƙwarin gwiwa?
Wai ana rasa nono a riga ne? Ai duk abin da aka yi a duniya akwai na kirki. In kai ka san yadda aka yi,
To ai shine dama wasu za su ce me zai hana ba za a kai shi wannan sanatan da kuke zargi gaban kotu ba, misali ku kai shi gaban.
na ce ga barawo ma an kama, 'yan sanda da mutanen gwamnatin tarayya sun hana a gurfanar da shi a gaban kotu.
Ko dai wanda ake zargi, tunda dai ita kotun ce kadai za ta iya.
Barawo yana sa dala aljihu, barawo.
To amma injiniya, ai kai misali kotu ta tabbatar ne?
In mutum ya ce da shi nake tafi kotu. Kai baka gani ba?
A wace kotu ce?
A'a, kai baka gani barawon dalan ba? Da ne gonarsu da suka yi noma ya tara dalar.
To amma dai misali kamar wannan zargin da kuke, tunda batu ne na tsaro, wasu za su so ku ja hankalin jami'an tsaro.
Ai ba zargi ba ne wannan fa, ina gaya maka ga kai wancan ka ce zargi ne, ni kuma na ce maka ga ma ra'al aini zahiri an hana a hukunta shi.
To yanzu kenan misali me kake ganin za a yi tunda dai ga wasu hujjoji kuna zargi?
Mun barwa Allah. Yo mu da muke da Allah muna tsoron wani dan adam?
To kamar me ke faruwa kenan yanzu misali da wannan al'amari?
Ai babu abin da zai faru, duk abin da suke fata ya auku don a jawo bala'i a Kano sai dai koma kansu. Masu buƙatar wannan makiya Kano, makiya al'ummar Kano, masu son a tada husumiya a kashe al'ummar Kano. In Allah ya yarda ku sai dai abin ya koma kansu, ba za su ga wannan ba.
To a ƙarshe injiniya Buba Galadima, ya kake ganin za a samu maslaha ne batun sarautar nan da ma dai siyasar jihar Kano, a samu a mai da hankali ga ci gaban al'umma maimakon waɗannan abubuwa da ake?
Iyo, to wannan ai za ka gaya wa masu yi ne, ai ba mu ba, mu da muke mulki ai so muke a zauna lafiya don mu tabbatar talakawa sun mori mulkin da muke yi. Amma an hana mu zaman lafiya, an hana mu yin aiki, an hana mu katabus, an ɗauki ko maulidi za mu yi sai a ce an hana, 'yan sanda sun hana. Su suwaye 'yan sandan, wa suke wa aiki?
Injiniya Buba Galadima, jigo a jam'iyyar NNPP, muna godiya sosai.
To mun gode, Malam Zaharaddin.
DW Hausa, Hausa, Hausa.